Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarinta don ganin gwamnatin sojin Nijar sun sako hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Akalla mutane 47 ne suka mutu, sannan wasu 85 suka jakata sanadiyar zabtarewar ƙasar da aka samu a Tanzania. Hakanan za a ji cewar Isra'ila ta tsaurara kai har-hare birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarinta na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar don ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana haka a Dubai, inda ya musanta zargin da wasu ke yi cewar wasu ne ke daga waje ke zuga Najeriya wajen ɗaukar mataki kan makwabciyar ta Nijar. Alhaji Habibu Alaramma, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Nijar da ke zaune a Najeriya, ya ce suna goyon bayan sakin hamɓararren shugaban ƙasar su.
Mu 'yan Nijar gaskiya muna fatan a saki wannan bawan Allah, in ma ba zai kuma kan aikin shi ba, a bar shi ya je ya zaman shi kamar da kowa ke zaman shi. Saboda haka mu muna ganin a samu zaman lafiya, saboda talaka na cikin wahala. Cewa a riƙe shi a ki sakin shi kuma zama talaka cikin wahala, ga takunkumi ya to gwara a sake shi ko a samu takunkumi ya sauƙi, a samu yadda talaka samu sa'ada. Amma a gaskiya yanzu wannan tsayuwar gwamnati jakan da aka yi, sun ce ba sakin shi, su ba su ɗauki takunkumi ba, to wannan gaskiya mu talakawa muke cikin wahala, da wanda yake waje da wanda ke cikin gida, wala ma cikin wahala baki ɗaya. Sai da muna kira ga gwamnatin wannan ta soja da ta bibi Allah, ta bibi girman Allah, Allah wannan ban Allah ta sake shi, in ma ba za su kan mulki ba to ya koma ya je zaman shi na kowane ɗan adam ya rayuwar shi kamar da kowa ke yi. Wannan shine manufarmu kuma shine abin da muke wata.
Alhaji Habibu Alaramma kenan. To gwamnatin Najeriya ta ce za ta ƙaddamar da motocin ɗaukar fasinjoji masu amfani da wutar lantarki guda 100 a wani ɓangare na yaƙi da wato ɗumamar yanayi, daidai lokacin da ake gudanar da taron sauyin yanayi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake jawabi, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a gefen taron sauyin yanayi na COP28 ya ce akwai buƙatar Najeriya ta sake tsarin yadda ake tafiyar da harkokin sufuri wanda zai yi daidai da ingantuwar yanayi. A cewar Tinubu, wannan zai zama tamkar wata rawa da Najeriya za ta taka a yaƙin da duniya ke yi da ɗumamar yanayi da ke da matuƙar haɗari. Ya ce duk da ƙasashen Afirka na ƙorafi kan yadda suke gaza samun taimakon da ya dace daga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki waɗanda su ne ke da alhakin ɗumamar yanayi a duniya, amma abu ne mai mahimmanci su bayar da gudunmuwa ta hanyar da za su iya. Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci ƙasashen Afirka su yi koyi da Najeriya wajen samar da makamantan motocin da za su taimaka wajen rage cunkoso a manyan tituna da kuma sauƙaƙa ɗumamar yanayi da fitar da hayaƙi mai illa ga lafiyar ɗan adam.
To duk dai daga abin da ya shafi sauyin yanayin, gwamnatin Najeriya ta ce wakilai 1,411 da suka halarci taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na COP28 da ke gudana a Dubai ba dukkaninsu ne ƙasar ta ɗauki nauyi ba. Mai taimakawa shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Temitope Ajayi, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwar martani da ya fitar a safiyar jiya Lahadi. Bayan Mali, ƙasashen Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun sanar da kawo ƙarshen ayyukansu a ƙarƙashin ƙungiyar G5 Sahel. A cikin wata sanarwa da suka fitar, Nijar da Burkina Faso sun bayyana cewar kusan shekaru 9 da aka kafa wannan ƙungiya sun kasa cimma manufar da aka samar da ita tun da farko. To ko menene alfanun matakin da hukumomin sojin Nijar suka ɗauka? Mamman Bashir Kasum ya mana tsokaci a kai.
Ganin na janyewa da Niger da kamar su Burkina da Mali suka yi daga ƙungiyar G5 Sahel, ya saura yanzu sai ina ga ƙasar Mauritania da Chad. Ina gani abu ne wanda ya zo a lokacin da ake jiran su. Kuma alƙawulan da su ƙasashen da wasu ƙungiyoyi suka yi na bata kayan aiki da kuɗin, duk miliyoyin dalar da kaji an ce an yi alkawali su Saudiya su wani ƙasashe, babu ko kashi 5% ba a samu ba. Kenan kaga daman ƙungiyar su ƙasashen ne suke aiki da 'yan kayan aikin da ya rage musu. Su wanda suka nemi kafata ba su dafa musu ba.
Idan ƙasashen suka mai da hankali, duk da dai matsalolin sun yawa, an kaɗauki yanzu kamar Nijar, ga hare-hare na Boko Haram, ga nan wajen iyakan mu da Najeriya ta yamma wajen su Maraɗin nan da sauransu, ga kuma sojojinmu da sai sun tafi sun yi kwamba na kayan abinci da za su ƙasar daga Burkina Faso. To abubuwan sun yawa.
Wato Bashir Mamman kenan, ɗaya daga cikin mazauna jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya bayyana mummunan rikicin da ya tashi a babban birnin ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata a matsayin yunkurin da wasu suka yi na kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya. Rikicin ya tashi ne tsakanin dakarun ƙasar da kuma masu tsaron fadar shugaban ƙasar da ya sanadiyar mutuwan mutane biyu. Embalo, wanda a lokacin ke halartar taron sauyin yanayi na COP28 a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya ce ya zama masa tilas ya koma birnin Bissau a ranar Asabar don yi wa tufkar hanci. Ga dai abin da yake cewa.
Nunca tinha que entrar cedo para ver desta tentativa de golpe de Estado, não é?
Na dawo nan take saboda wannan yunkurin juyin mulki. Amma ina tabbatar muku cewa za a yi mummunan sakamako. Ai wannan kamar wasan kwaikwayo ne. Wannan wasan kwaikwayo ne kamar irin wanda ya faru a watan Fabrairu, kuma ya riga ya ƙare. Duk waɗanda abin ya shafa za su girbi abin da suka shuka. Laftanar Kanar Jango tabbas wani ne ya ɓata masa rai, domin shi ba mahaukaci ba ne. Ko da wawa ne, bai haukar da za ta sa shi har ya kai ga tarwatsa ƙofar 'yan sanda kuma ya ce Suleiman ne. A ranar Litinin za a kafa kwamitin bincike kuma kowa zai san waɗanda ke da hannu a wannan yunkurin juyin mulkin.
Shugaban Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo kenan. Akalla mutane 47 suka mutu sannan wasu 85 suka jikkata a wani ibtila'in zabtarewar ƙasar da aka samu sanadiyar ambaliyar ruwa a arewacin Tanzania, kamar yadda Queen Sandiga, kwamishina a garin Manyara da ke yankin, ta tabbatar. A ranar Asabar da ta gabata ne dai aka samu mamakon ruwan sama a garin Ketash da ke da nisan kilomita 300 daga babban birnin yankin arewacin ƙasar, lamarin da ya haddasa ibtila'in da ake ganin adadin waɗanda suka mutun ya ƙaru. To labaran na zuwa muku ne dai daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙasashen Faransa da Amurka sun bayyana damuwa akan yawan fararen hulan da ke jikkata sakamakon hare-haren Isra'ila, yayin da ƙungiyar Hamas ta ce adadin Falasɗina wanda suka mutu a yankin ya zarce 15,500 baya ga sama da 41,000 da suka jikkata. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto akan wannan.
Ganin yadda Isra'ila ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare masu zafi a kan fararen hula ya sa shugaban Faransa Emmanuel Macron katse halartar taron sauyin yanayin da ke gudana a Dubai domin tafiya ganawa da ɓangarorin da ke tattauna shirin tsagaita wuta a Qatar.
Mais dans le cadre du droit international, du respect du droit humanitaire et ce droit
Mun fahimci 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta, amma ya zama wajibi ya dace da dokokin duniya da kuma kare 'yancin bil'adama. 'Yancin kare kai bai bada damar kai hari a kan fararen hula ba. Wannan buƙata ce ta samun tsagaita wuta na dindindin a kan abin da ya faru. Saboda haka muna cikin aiki, kuma har yanzu Faransa na kan wannan matsayi.
Une nouvelle trêve le plus rapidement possible conduisant à un cessez-le-feu.
Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce Amurka na bayyana matuƙar damuwa akan yadda hare-haren ke ritsawa da fararen hula.
As Israel defends itself.
Yayin da Isra'ila ke kare kanta, akwai abin dubawa. Amurka ta bayyana karara dole a kare dokokin jin kai na duniya. An kashe tarin Falasɗinawan da basu aikata laifi ba. Maganar gaskiya ita ce yawan fararen hular da ke shan azaba da kuma hotuna da bidiyon da ke fitowa daga Gaza akwai tada hankali.
Are devastating.
Wato rahoto kenan da Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana kama da rikicin Gaza. A ƙarshen makon da ya gabata ne jagororin mulkin sojin jamhuriyar Nijar da Burkina Faso suka bayyana ficewarsu daga rundunar yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ta G5 Sahel. Kuma baya bayan nan kenan da a ƙoƙarin da ake na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel ya fuskanta. Ƙungiyar G5 Sahel dai, wadda aka kafa a shekarar 2014, bata taɓuka abin a zo a gani ba.
Kuma waɗannan ƙasashe da suka fice sun bi sahun Mali ne, wadda tun a shekarar da ta gabata ta yi watsi da ƙungiyar. Akan haka ne Michael Kuduson ya zanta da Dr. Abdulkarim Garba Funtuwa na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, yaya ka kalli wannan batu na ficewar Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar daga wannan runduna ta yaƙi da ta'addanci da ake kira G5 Sahel?
Abin da na yi tunani kan fitar Burkina Faso daga Nijar daga cikin wannan G5 Sahel hanya ce wadda dama ya kamata a ce an riga an samu haka. Farko, dalilin da yasa na faɗi haka shine cewa farko dai ƙasashen nan za ka ga dama suna tare da ƙasar Nijar ne. Kuma sorry, suna ƙasar Faransa, kuma sun zo sun daina alaƙa da ƙasar Faransa. Na biyu, dalilan da muke gani yasa suka fita daga ciki, wanda shine su ma suka faɗi, shine cewa dalilan da yasa aka kafa ƙungiyar ta G5 Sahel a 2014, wanda kuma aka fara yaƙi da ta'addanci a 2017, kusan ba a samu abin da ake buƙata ba. Wato 'yan ta'adda da kuma 'yan jihadi da 'yan ina da kisa har yanzu suna yin abin da suka ga dama a wa'annan wuraren. Ƙudurin da ake son a samu da ƙarshe ba a samu. Kuma na uku shine cewa ƙasar Mali ita ma kanta ta riga ta fita daga cikin wannan ƙungiya. To za ka iya ganin cewa dama su ukun nan ne dama suke mu ƙasar Faransa bore da kuma 'yan ƙasashen yamma bore akan wa'annan. So dan sun fita daga cikin G5 Sahel, za ka ga ba abin mamaki ba ne.
Menene hakan yake nufi ga makomar wannan ƙungiya da ma kuma ƙoƙarin da ake yi na kakkaɓe 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi?
Na farko, ƙungiyar nan dai kasan su biyar ne da.
Na'am.
Wanda ba su fita daga ciki da ce ƙasar Chadi da kuma ƙasar Mauritania.
Na'am.
To su kuma za ka ga suna da ƙarfin soja, ko su kansu za su iya tsaye da kansu. Kamar ƙasar Chadi tana da ƙarfi wadda za ka ganta a cikin ƙasashen nan, za ka ga ta fi ƙarfin soja. Mauritania kuma ita kusan duk da ana yaƙi wannan 'yan ta'addan suna harkoki a ciki, ba ya da yawa sosai. To ƙasashen yamma ne kawai suka haɗo su da su saboda su samu amfanin abin da suke son su achieving. To za ka ga kuma makomar ƙungiyar kenan, za ka ga cewa ba ta da wani ƙarfi, ba ta tasiri, don dama inda ake samun matsalolin wa'annan ƙasashen guda uku ne, kuma sun riga sun fi daga ciki, makomarsu kenan. Na batun issue na 'yan ta'adda, ko za a iya ci gaba da yaƙi da su, kaga kowace ƙasa yanzu za ta iya cewa za ta tunkari 'yan ta'addan nan ɓangare biyu, ko dai su sasantawa da su ko kuma su fuskance su, ƙasa ta fuskanci as a single nation, watan ƙasa ita kanta za ta iya cewa ta nemi sojojinta ta yaƙi su yaƙi wa'annan 'yan ina da kisa da 'yan jihadi ɗin nan.
To akwai waɗanda ke ganin wannan ƙungiya ta mutu kenan, ganin cewa Chadi da Murtaniya ne kawai suka rage a cikinta. Kai ma za ka ce haka kenan?
Kusan za a iya faɗin haka. Na farko, abin da ya sa aka ƙirƙiro wannan ƙungiyar don wa'annan 'yan ta'adda da 'yan bindiga ne. Kuma dama wa'annan ƙasashen nan guda uku da
Tattaunawa kenan tsakanin Michael Kuduson da kuma Dr. Abdulkarim Garba Funtuwa Abdulhakim.
RFI.
To yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba. Shirin a wannan lokacin zai leƙa jihar Kano Dabo ne da ke tarayyar Najeriya, inda aka yi karan battan wasan ƙarshe na Dambe Warriors, wanda Dogon Cisco ya kashe Husainin ɗan Saudiya a wasan ƙarshe da aka yi.
Mai waje haini na kan da cuji mai shan ruwa. Kwatarnin kura ka zama babban kare abin sa rani. Wai ko da mai kare gagata.
An yi wasan farko ne tsakanin 'yar mage da alaye, inda aka buga turmi uku. A ƙarshe kuma 'yar mage ne ya samu nasara ta hanyar makin naushin 89 da kuma 82, abinda ya sa ya samu nasarar lashe kyautar naira 500,000 da kuma damar shiga Damben Warriors ta shekarar 2024 da ke tafi. To koya ya ji da wannan nasara? Ga abin da 'yar mage daga jihar Katsina ya shaida mana.
Ai in gama na ji daɗi kamar yan haɗin raina. Daɗi ai ban ma iya misalta ma daɗin da na ji daɗi sosai, kuma na gode ma Allah sosai da masu gidaje na masu taimaka mu. Wallahi Allah. Ai da zan yi damban nan, eh? Ka san me na ɗau damban nan? Abin da na ɗauke ta rayuwa ta zan ceto, kuma kamar aljanna nake nema na ɗauke ta. Kawai abin da na ɗauke ta rayuwa ta zan nemo, in na ci na nemo rayuwa ta, in ban ci ba na mutu. Abin da na ɗau damban nan kenan, ba komi ba.
Saboda in Allah ya sa ne nasara duka a cikin in dai dama na wuce wasan nan, to duka waɗanda ke cikin wasan ban jin ko guda, don hanya ce mai gidana ne, amma kuma kowa samu gidansu shi ya sanya ba ruwana da.
Sai kuma wasa tsakanin Sha'aban da Shagon a Karkare, inda shi ma bayan turmi uku Sha'aban ya doke Shagon a Karkare cikin yanayi mai sarƙaƙiya. Haka ma wasa tsakanin Dogon Sani da Shagon Audun Tunga, inda kafin a je ko ina Dogon Sani ya kashe Shagon Audun Tunga bayan wani naushi na fin ƙarfi da ya gwabza masa. Ga kuma abin da Dogon Sani ke cewa game da wannan nasara tasa.
Na buge shi a Abuja ma ta wannan.
Dogon Sani, ya kaji da wannan nasara?
Na yi nasara, na ji daɗi sosai wallahi a wannan damban, saboda kowa nasara yake buƙata ko shi.